Ɗazu ka bar na tsaye ina ta buga ƙofa ka ƙyale ni.
Ya haƙuri zillaziya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tashar tamu ta Rayuwar Duniya TV. Tashar da yake nisantar da ku da kuma kawo muku labarai na duniya daban-daban.
Ma likitan nan ma ya
Dan Allah kada ku manta da danna subscribe da alamar kararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci, domin ta wannan hanya kare shi zai ba mu ƙarfin gwiwar kawo muku shirye-shirye akai-akai. A yau za mu ji dalilin da ya sa hukumar tace fina-finai ta Kano ta hana sake wallafa shirin Kwana 90 da Gidan Badamasi da ake gabatarwa a tashar Arewa 24. Duniya. Shugabar hukumar tace fina-finai na Kano, Ismail Na Abba Afakallah, ya bayyana cewa fina-finan biyu sun ci karo da tsarin dokokin hukuma, inda ya ce a shirin Kwana 90 an nuna maza na cacumar wata yarinya.
Shikenan. Kamar yaya shikenan? Ciwon Alhaji Allah ya sa ne ba tashi.
Shirin Gidan Badamasi kuma ya ce an yi amfani da kalaman da ba su dace ba, waɗanda dukkaninsu a cewar Afakallahu sun saɓa wa sashe na 102 na dokar da ta kafa hukumar tace fina-finai a shekarar 2001. Duk da cewa kafar Arewa 24 ba ta ce komai ba ko fitar da sanarwa game da dakatar da shirye-shiryenta da aka yi, amma kafar ta wallafa bidiyon da.